Kowane irin hali zan shiga nan gaba, ba zan taɓa iya koma gidan boka ko malamin tsibbu ba. Ban ce miki aikinsu baya ci ba. Za su yi miki asiri kuma zai yi tasiri akan mutum. Amma Ubangiji fa yana jarabtan bawan shi ne domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Domin akwai lokacin da za a tsaya ranar tashin kiyama. Don haka ina mai baki shawara, ki saki kowa ki kama Allah.
Mero, ya isa dan Allah, wannan magana ta isa haka, dan na ga ƙoƙari kike ki rikide ki koma wata ƙaramar malama. Ya isa.
Kaga wannan? Ina so ka je kujerar babanku, saitin inda ike zama nake so ka samu ka saka ta yadda idan ya zo zai zauna a kai.
Me yasa, Umma?
Ba na so ka tambaye ni dalili. Kawai ni dai abin da nake so da kai, ka yi abin da na saka.
Ban isa ba yanzu in je Damaturu da wannan maganar ba. Na gaya wa mahaifina, amma saki uku. To ai na gwammace mahaifiyata ta haifi wata.
Alhaji, dama ka kira ni ne domin ka wulaƙanta ni? Eh? Ni fa ba zan juri irin wannan ba. Ni fa duk wulakancin da zaka min zan jura. Amma ba za ka kira ni nan ba, ka wulaƙanta ni a gaban wannan ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Me rance wannan?
Kaɗan daga cikin shirin Kishiyata na wannan satin, wanda za mu kawo muku shi ranar Asabar a manhajar YouTube Al-Rahuz Film Production da kuma Tauraruwa TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.